Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Chairman.
Lafiya, ina sakatare? Sakatare.
Musulu, Musulu. Ko ba shi ake nema ba?
Ai, an kuka dawo ma za su gyara. Wannan hoton ma za ku samu ma fiye da wannan.
Allah sa. Allah wannan ne wayan nan.
Dole a bada hanya. A bada hanya.
Go. Go.
A bada hanya. To, bisa umarnin Sarkin Azare, idan liman yana kusa ya buɗe taro da addu'a. Ina liman? Don Allah ku ja baya, muna so mu ga kowa. A ja baya. Yawwa, a gyara nan ba. To, ina liman?
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين: ادعوني أستجب لكم، فدعوناك فأجب لنا يا هادي يا سلام. يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام ونور وجهك الذي ملأ الأركان وعرشك يا هادي يا سلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم بعلمك وقدرتك وعزتك وجلالك يا أكرم الأكرمين، اللهم أجب دعاءنا يا هادي يا سلام. اللهم أجب دعاءنا يا هادي يا سلام. اللهم أجب ما في قلوبنا من الخيرات يا هادي يا سلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Bauchi, jagaban Katagum. Mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Bauchi, Alhaji Abubakar Y. Suleiman. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, cigarin ƙasar Harɗawa. Mai girma shugaban wannan kamfen na 2023, wanda ba a bashi ba sai da mai girma gwamna ya tattauna da kowane uban ƙasa da sarakuna iyayen ƙasa suka amince aka bashi, Alhaji Faruk Mustapha. Kuma alhamdulillahi, tun da muke tafiya ba mu sauka a shalda ba. Allah mun gode maka.
Mai girma makaddashin gwamna na gobe, Honorable Awal Muhammad Jatau, ɗan majalisa na yau. Mai girma sarkin Azare, Alhaji Bashir Kabir Umar. Mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Abdu Sula Katagum, ɗan Galadiman Wazirin Katagum. Mai girma yarin Bauchi, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Katagum, masu girma kwamishinoni da masu baiwa gwamna shawara, mai girma sarkin kuɗin Katagum, mai girma Alhaji Mahmud mai jama'a, mai girma Baba Isa ɗan Isan Duguri, ɗan Amar ɗin Alƙaleri, ɗan majalisarmu, 'yan majalisunmu na dokoki, advisor mai bai gwamna shawara ta fuskar siyasa Alhaji Abubakar Ahmed Fago, manya-manyan kwamishinoni musamman na lafiya Alhaji Sabiu Abdu Galabe, mai girma Bala Gidado, Alhaji Abdu Sale, manya-manya da suke wannan waje irin su Alhaji Falalu Atta da Janar Baba Gamawa, Alhaji Audu Kuda, da manya-manyan aminan gwamna Alhaji Awwalu Audu Baraden Ningi, Sanata Muhammad Bello, sauran 'yan majalisar sarki da wayanda ba mai iya ganowa ba sai a yi haƙuri, kasan gwamna lokaci yayi da ya kamata ya je fili. Manya-manyan malamai da digatai da jaurawa da suke wannan fada, assalamu alaikum. Mai girma ɗan Muhammadu Jikan Umaru, ga gwamna yayanka, masoyinka, amininka, gashi yau ya zo fadarka. Amma na tabbata gwamna bai ji daɗi ba, in kun kula a madara yana dariya saboda bai samu ya gina wannan fadar ba. Amma ina faɗa maka shi gwamna mai kawaici ne, yakan yi a wurare nesa-nesa, yakan bar na dolansa, zai yi su da izinin Allah. Ku dai abin da muke gaya muku shine kada ƙuri'a ta lalace, don so muke ci gwamna da ƙuri'a mai yawa, wanda ya je gaban shugaban ƙasa babu wani jami'in tsaro da zai tare shi sai dai ya shiga, don ya san jihar Bauchi tasa ne. To mai girma gwamna, me zaka ce wa ƙaninka kuma sarki, ɗan sarki, jikan sarki, kuma ƙanin sarki?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Bauchi da sauran 'yan majalisa na jihar Bauchi da suke nan, mai girma shugaban jam'iyya na PDP Alhaji Hamda Koshe Akuyam, Director General 2023 campaign, abokin takara na Right Honorable Muhammad Awal Jatau, mai girma former Deputy Governor Alhaji Audu Katagum, mai girma ɗan takarar sanata na shiyan Katagum kuma Kacallan Katagum, masu girma 'yan majalisu, Distinguished Senator Muhammad Bello, shugaban ƙaramar hukumar Katagum na mulki da na jam'iyya, da sauran shugabannin dukkan ɓangarori da suke nan, mai girma hakimin cikin garin Azare kuma ɗan uwana manya-manyan 'yan siyasanmu da suka rako mu, musamman ma 'yan takara, ga Alhaji Auwalu Gwalabe, 'yan jarida, jami'an tsaro, al'umman garin Azare, assalamu alaikum. Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da jaddada salati wa manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da godiya wa iyayenmu da jagororinmu, musamman ma iyayen ƙasa, hakimai da sarakuna, da kuma magoya bayanmu al'umman jihar Bauchi, muna muku gaisuwa, assalamu alaikum. Mai girma hakimi, kamar yadda ya ya ce, na shigo gidanmu, kuma abin da ya fito da mu saƙo ne da kuma jaddada amana da neman tabarraki da neman alfarma. A madadin kaina Da Wazirin Adamawa mai neman shugaban ƙasa a doron PDP, da ni kaina, da sanata na Arewa, da ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Katagum, da sauran 'yan takara, da ma dukan 'yan takara da suke jihar Bauchi, don Katagum babban birni ne, kowa yana da alaƙa da ita, kuma kai ne sarki a cikin gari. Muke neman tabarraki da albarka. Kafin mun fito mun yi magana da masu ƙasa, sarakunan yanka da almajirai, malamai, limaman juma'a da sauransu, inda muka ɗauki tabarraki, muka ɗauki harami na neman wannan yaƙin komowa na biyu don mu ci gaba. Don mu samu dama mu ƙarasa. Ɗaya daga cikin alherori shine zaɓenka a matsayin hakimi, wanda na san kai mai farin jini ne, kai mai masoya ne a garin Katagum, a garin Azare, ka gaji gidanku. Ba alfarma ba ne, abu ne da ya dace. Mu ƙoƙari muke yi mai abin da mutane suke so. Mu bayinsu ne, ko muna 'ya'yan hakimai, yanzu mu bayin mutane ne. Kuma haɗin kai muke nema da goyon bayanku don mu samu mai gida a ɗaka, wato shugaban ƙasa, wanda yanzu ba mu da shi. Mu samu sanata namu wanda mun san zai ba ku wakilci mai kyau, wanda mun yarda da shi, mun yi aiki da shi, kuma mun tabbatar da cewa shi mai amana ne. Balle ɗan Audu wanda aminina ne, abokina ne, kowa ya san alherinsa, da sauran 'yan takara. Muna godiya ƙwarai da karɓa da aka mana tun shigowanmu a madadina da duk 'yan takara. Muna fata za a mana addu'a kuma da a sa mana albarka mu shiga mu yi yaƙin neman zaɓe ba tare da kwaramniya ko haddasa gaba ba. Kuma muna jaddada maka cewa mun san kai ba ɗan siyasa ba ne, saboda haka duk wani mai neman ofis a wannan ƙarni kada ya zo ka guje shi, ka karɓe shi. Mu a wajen Allah muke nema da kuma al'umma. Saboda haka muna godiya, kada ka guje wa kowa don kai ba ɗan siyasa ba ne. Kuma a matsayina na ɗan hakimi, na san ba za mu sa ku cikin siyasa tsundum ba, amma kowa ya san nasa. Assalamu alaikum.
To yanzu mai girma gwamnan jihar Bauchi ya isar da saƙon da yake so ya isar a wajen masoyinsa. Yanzu kai tsaye zan je ga sarkin Azare. Mai girma gwamna, shi sarkin Azare yana cikin 'ya'ya da ya yi biyayya a ma'aifinsa. Bayan mahaifinsa ya tafi, Allah ya ji kansa, sarkin Katagum Muhammadu Kabiru. Shi ne ɗan sarkin da ya kamata ya nemi sarauta, ya ce a'a, ai yana da uba, domin yana da babban wa. To har yanzu ranka shi daɗe, sarkin Azare, yadda mai martaba ya taka ya ɗaga ƙafa nan zai ɗaga, kuma in ka gan shi a gaban sarki sai ka ɗauka kurma ne, dan baya magana sai abin da sarki ya ci. Muna fata ranka shi daɗe za ka ci gaba da biyayya, ka ci gaba da haƙuri, insha Allahu Allah zai mana nisan kwana. Ranka shi daɗe, me za ka ce wa yayanka gwamna? Ka san duk hakimin da ya samu yaya gwamna shi fa ya ƙure, domin babu ta yadda za a taɓa shi. Ga yayanka shine mai ƙasa mai martaba, ga yayanka shine gwamnan jihar Bauchi, kuma kana nan zai je shugaban ƙasa da izinin Allah. To me za ka ce masa domin ya yi gaba? Ranka shi daɗe, bismillah, je kan Umaru.
Your Excellency, the Executive Governor of Bauchi State, distinguished gentleman to the core, distinguished senator, and Executive Governor of Bauchi State, Alhaji Bala Mohammed Abdulkadir, Kauran Bauchi, jagaban Katagum a duniya, jagaban Katagum aljanna insha Allah. Jama'a, ina yi muku barka da zuwa. Permit me to stand on the existing protocol to save time. Ni Tsakanina da His Excellency wallahi ya wuce wa da ƙani, sai ni sai shi sai Allah. Abin da ya yi mun a rayuwar duniyar nan, banda mahaifina ba wanda ya taɓa ita. Wallahi ba siyasa ba ne, ba maganan gani ido ba ne, daga zuci ne sai Allah. Da ka ba mu da amince masa, sai dai Allah Ubangiji ya masa sakiya ta alkhairi, Allah biya masa duk ba su da alkhairi, mun nufaci da alkhairi, kuma za mu riƙe amana, amana ta amana ma ta gaske, amana ta Allah ba ja a cikin wani wallahi, ko bacci ko dare ko rana ko zafi mana nan. Na biyu, mai girma, muna so na yi godiya ta musamman ga abubuwa kamar haka. Na farko, ba da sanda da aka yi wa mai martaba ubanmu, sarkinmu, uban ƙasa, a ba alfaharinmu, aka ba shi sandan girma, duniya ta taru, muna alfahari da kai, muna alfahari da wannan rana. Bayan haka muna ƙara godiya ni kaina da Allah ba hakimci ta hannunka, daga gare ka ta hannunka. Shi mai girma His Excellency ya san me ke da wannan magana na faɗa, ba abin da zai magana cikin jama'a ba ne, Allah ya sani, Allah ya fi ni sani, Allah ya fi mu sani. Na biyu, muna ƙara godiya da motoci na alfarma da aka ba wa hakimai, yadda dina ka shiga za ka ce, "Eh, ni ne hakimin Sanata Bala Muhammad," sai yaya. Ko da kuka shiga ba mu da jin wani abin nan, an yi da yawa a baya, ba motocin ba. Bayan motoci muna ƙara godiya kafin a zo kaina, gidajen hakimai da aka ta yi na alfarma. Mu ba za mu dame ka ba, mun san ka sanar da mu a mai kamar da kace. Wannan wuri da kaga mun yi, wannan adon da muka yi, mun yi ne kawai saboda mu nuna farin ciki mu zuwanka. Ba mu son barka ga crack da suke jikin gidan nan. Wannan gini an yi tun 1957. To wannan yana kyan gani akan gidan hakimin. Muna fatan mai girma gwamna zai leƙa ko da leƙawa da gidan da yake. Abu na gaba da godiya kai shine hanyoyi da ake mata cikin gari. An yi mana hanya daga hanyar Jama'are ta fita ta gaban General Hospital, ta daga tsohon bypass, ga ta nan sabuwa a leda. Bayan wannan ana kan ana yi mana hanyar Madangala da ta fita can ta Kujuru. Bayan wannan ga Janar Sani Abacha Way, shi mana ana yin ta. To wannan kare cikin abubuwan da aka yi a cikin garin Azare ɗin, kada ja lokaci. Bayan wannan an yi mana ƙarin dagaci a cikin gari kuma. Kun ji yan gata jama'a. A cikin gari aka yi mana ƙarin dagaci. To, mai girma, zai mu ta faɗan alkhairanka, ba za mu gushe ba har sai mu kwana a nan wurin. To cikin haka muke ƙara kuma nuna ƙara yin koke ɗaya ko biyu, dole ga shugabansa, masoyinsa, kuma wanda ke alfahari da shi, ai zai gaya masa ga abin da ya dame shi. Gida ne. Na farko, Azare ita ce dai headquarter ta Northern Zone a Bauchi State, tun former Bauchi State. To nan ne dai ofisin hakimi, nan ne gidan hakimi yake. Na biyu, su dagatan nan da aka yi musu ba su da gidaje, ko ɗayan su bai da gida. Gara Madangala, shi hakimin da wakilin waje ya ɗan sa kuɗinsa, ya ɗan gyare-gyare a cikin dan wani ya ɗan yi kyau. Ba duka sai suna buƙatar gidaje su ma. Bayan wannan muna ƙara roƙon mai girma, in Allah sa aka dawo second term, akwai hanyoyi guda uku. Ɗaya daga jikin Bank of hanyar Jama'are, ta fita sabuwar kasuwa ta tarihin nan, ta yi kwana ta dawo kan titin asibitin da ake cewa Likwara General Hospital. Ta da muhimmanci a wurin. Al'umma za su amfani da wannan hanya. Sannan su kansu Kafin Tatari akwai ta daga GRA, ta ga sabon layi, ta fito kan bypass, ta tsaga cikin anguwar dagacin gaba ɗayanta. Ta ma tana da muhimmanci ya mai girma. Sannan a Matsango akwai babban layi ita ma, shi ma ɗin yana da muhimmanci a cikin garin Matsango. Duk wannan ba wai muna kuka ba ne saboda abu ne na Oliver Twist. An yi mana ƙara mana, roƙonmu kenan. Ya mai girma, wannan tawaga da aka zo a cikin 'yan takararka, shi Sama'ila Dahuwa, dokta, Classmate ɗina tun form 1. Haka shi Awal Audu wanda kira boss, shi ma classmate ɗina ne tun primary school kama ga secondary school. Haka shi ɗan takarar majalisar jiha, shi ƙanina ne, shi ma tare da shi tun tuni, mai biyayya ne. To ina tabbatar mai girma wannan jama'a da aka zaba din, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma dai fasara ta nake da su mutanen kirki ne. Baya da haka, shi mai girma former deputy governor na garin Waziri, shi ƙani ne a gare ni ta wani gefe can. To haka ba da dogon labari ba, ina godiya da aminin kaɗan Baba Gori, wanda na zo da shi a Abuja, isa mu ɗaya. Na san soyayyarsa da musulunci, na san aƙidarsa, na san gaskiyarsa, na san al'amarinsa. Wallahi ko shi kaɗai ga ya tawagar ka an kai labari ranka dai. Sai abin haƙuri bai ma deputy speaker da proposed deputy governor, ba zan ja lokaci ba don kada cinye lokacin. Wanda ya fatan ita ce, wallahi mai zama muna da amana kuma za mu riƙe ta. Riko iya riko, wanda tabbaci ne, ba za su mana buƙatar siyasa ba, ma iya riko iya riko ita ce. Muna godiya, Allah ya saka da maka da alkhairi, Allah kai fata mizani, Allah shiga al'amarinmu. Idan an dawo second term, ya mai girma, ina roƙon wani abu guda ɗaya da nake so a yi mana, amma wannan daga aljihun gwamna muke son ya yi mana shi. Muna da, na yi wata makaranta da gidan marayu da muke mu sa mata suna Amir Kabir Umar, mu sa sunan shi a kanta. Mun gama gina azuzuwa guda huɗu, mun gama gina ɗakunan marayu guda 10, sauran abin da ya rage to za mu je mai girma gwamna ya sa mana albarka, amma da kuɗin aljihunsa, saboda ya zama masa sadakatul jariya. Muna godiya, muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kafin na ƙarasa, shi chairman da campaign Faruk Mustapha, Allah ya taimake ka, shi ma ƙani ne, amma tun muna Inland Bank muke tare da shi. Mun shekara 30, 35 muna aiki tare da shi. Shi ma gwarzo ne. Na ƙarshe, shi chairman party ya taɓa wani abu guda ɗaya, Excellency, na je mu gaisa da shi. Zai magana ce ba za ka yi magana ba. Na rubuta ya ce ba za ka yi magana ba. Daga baya aka ce mun ai abu ne ya yi mun, gata ce ya mun. Kar mu je garin murnar abin da gwamna ya mun na hakimci da zaɓa ya faɗa abin da ya wuce gabana. Shi yasa ya dunkushe ya ce a'a, duk abin da zan faɗa ya faɗa, ya mun magana. To muna godiya wallahi, Allah saka da alkhairi, Allah kai fata mizani, Allah shiga al'amuran da gaske. Muna godiya, Excellency.
To yanzu jikan Umaru ya kammala magana a gaban gwamna. Ranka shi daɗe, a masu sarautar sarki da suke nan akwai manya-manya irin su wakilin waje daga Abuja ya taho yau da asuba ya iso don kar gwamna ya zo fada bai gan shi ba. Wakilin waje, muna maka barka da zuwa. To ina liman? Sarki ya ce ka rufe taro da addu'a, kuma ka yi irin ta kakanka, don kai ɗin matashi ne, ka mana irin ta kakanka.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To yanzu sai mu je mota mu jira mai girma gwamna, ko kuma mu tafi fili mu jira mai girma gwamna. A tafi can stadium. Can gwamna zai zo yanzu zai gana da dagatai.
Yaki. Am.